Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi. Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi.
Iko sai Allah. To kaga wani al'amari, ka zo ka tsaya a gaban mutane ba sallama ba to ko da ke ka san mutane iri-iri.
Kai, kar ka sake ka samun baki a magana ta, ko baka ji? Ba ta kai nake yi ba. Kai kuma na dawo kanka, an ce kana zuwa kana nema na ko? To na ci kayanka? Shi yasa na ce kafin ka je kana nema na, ni bari in neme ka. Bari in gaya ma, tun daga kan ɗan sanda, immigration, custom, fire service ko? To bari in gaya maka, da kaina nake neman mutum. Ko alkali ne yake nema, zan tashi in taka kafa in je in ce ya sayyadi gani menene karkari. Idan kana da laifi ka amsa, in baka da laifi shikenan. Ko alkali ba zai daure ka ta ƙarfin tuwo ba sai ya karanta doka da shari'a. Shi yasa na ce bari in zo in kawo kaina. Me kake nema na?
To kai yanzu haka ake yi dan in
Kai me kan tsaka, ba da kai nake ba. Kana nema na an ce wai me?
Kai, ka gama?
In ban gama ba me?
To je ka.
Ai da sai in ce ka gaya in wani abu ne. Kun je can boko tana gaya muku ƙarya, wai an kai ku Turai, wai Turkish ko? Ka tafi karatu Turkish, ba ganin mutuncin kowa. Mu muna nan bu mu yi karatun ba, kuma ba za a fi min experience ba. Allah, saboda tsabar boko, wai an fito daga gida sai a Hausa fine, wai an je wai packaging. Garin ciye-ciyenku na 'yan boko, wallahi sai kun je kun ci alhanzar. Muna nan mutum zai je ya ciye-ciyen kayan gwangwani, komai na gwangwani, ruwan gwangwani, lemon gwangwani, naman gwangwani. Muna nan mutum zai je ya ci alhanzir ko ku ci alfadari.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Wato ya bani dariya wannan bawan Allah, kuma ya bani tausayi saboda bai san waye kai ba, bai ma san waye kai ba har yanzu.
Ka san me yaso? In biye masa mu zama mahaukata biyu.
A ba zai yiwu ba.
Yanzu shi wannan, wannan, wannan.
Bai san ka ba.
Ah, ya za mu kare ne?
Yanzu abin da ya kamata mi nan da minti 30 insha Allahu zan dawo dab da magarba, in ya so sai a
Da Allah, da Allah ka dawo. Da Allah.
Insha Allah.
Kar fa wannan abin ya bata ma rai.
Kaka damu, kaka damu.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi.
Wallahi baba kin ji. Mu abin da muke so shine zuwa na in roki wani arziki a gurin ki.
To.
Mun zauna mun tattauna akan duk abubuwan da suke faruwa. Sai muka ga ya dace mu zo mu baki haƙuri kuma mu nusashe ki cewar dan Allah ki fita daga batun Usman, ba wai ki fita daga cikin rayuwarsa ba, a'a, ki fita daga irin badakalolin da yake kai a yanzu. Saboda kin ga daɗi yayi na ta yunkurin cewar sai ya sa a ladabtar da shi, an gyara shi. Kuma wannan abin da za a yi masa na hukunci, wallahi ba wani zai a taimaka ba, shi kansa za shi din Usman din za a taimakawa. Saboda duk mutumin da Yau baya yin daidai, aka ce akwai wata hukuma da za ta ladabtar da shi ko kuma za a yi masa wani abubuwa da zai iya dawowa daidai, kamar mara lafiya ne ka kai shi asibiti ba. Dan Allah dan Annabi baba, ki kautar da lamarinki daga kansa, ki ƙyale shi, ki bari a ladabtar da shi tukunna. Kuma ko an ladabtar da shi, kin ga Usman gurin ki zai dawo. Kin ga at least an gyara miki Usman. Wallahi wannan shine abin da na zo roƙa a gurin ki, kuma na san in Allah yadda zaki duba Miki.
Abba.
Na'am.
Usman ba yi da kowa sai Allah, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wallahi ba zan bari a kai shi wani guri a je a azabtar min da shi ba, a dawo min da shi a azabce ba.
Baki gane ba, ba wai kotu ba. Ita hukuma ai ta fitar da gurare da dama wanda za a ladabtar da mutum. Wai me yasa ma aka yi shari'a ne? Babu, an yi shari'a ne saboda ta bawa mai gaskiya haƙƙinsa, ta kuma bawa mara gaskiya rashin gaskiyarsa, a ladabtar da shi, a hukunta shi. Idan kika ɗauke hankalinki daga kan Usman, aka ɗan bada kwana 2, wallahi ina tabbatar miki Usman sai ya gyaru. Usman fa ba fa mu kaɗai ya ƙyale ba, hakke ba bai ƙyale ba fa, hakke ba bai ƙyale ba fa. Kuma baba, ji halin da ya saka daɗin mu ba. Yanzu fa yana can ranga-ranga magashi ya ba lafiya, kuma mu mun san cewar duk fitinar Usman ne. Yanzu babu, bara in miki tambaya. Dan Allah, tsakanin babanmu daɗi, ɗanki kenan, da kuma Usman jikanki, dan Allah wa kika fi so?
Na ba zan Usman mana da babanku. Babanku ba yana da yaya ba? Shi Usman ba yi da kowa ba. Usman iyayensa duk sun mutu.
Baba.
Na'am.
Lalle na yadda maganar da ake faɗa. Kawai wallahi Usman ya asirce ki.
Asiri kuma?
A wallahi Usman ya asirce ki.
Usman ina ya ga kuɗin da zai wa wani asiri ma?
Na yadda, amma dan Allah dan Annabi, wayannan duk maganganun ya kamata ki gane cewar ga inda muka dusa. Baba, ki yi haƙuri a ladabtar da Usman.
To shikenan.
Ki yi haƙuri dan Allah.
To na yadda.
In kika yi mana haka, wallahi kin mutunta mu.
To na yadda.
Baba, kin mana adalci.
Na yadda.
Baba, kin sa hankalin kowa ya kwanta ki.
Na yadda.
Allah ya miki albarka. Allah ya saki gama lafiya.
Amin, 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 na gode.
Sai baba mai ran ƙarfi.
Na gode, na gode.
Bara in yi kyauta.
Ai na san dama ba za ka zo gidan nan ba ka fita haka ba. Abba.
Na'am.
Na yi tunani, Abba. Yaran nan wallahi ba yi da kowa. Sai ni, sai Allah, sai ma'aikin Allah. Dan Allah dan Annabi, wallahi ku ƙyale Usman, dan Allah ya huta.
Baba, wai kin san magana da yake, kin fasa?
Ba inda za a yi, wallahi sai dai mu tafi tare, wallahi sai dai a tafi da ni.
To shikenan, ni ma na fasa kyautar.
Eh, ka riƙe kuɗin ka, riƙe, riƙe, dama ba kai niyya ba. Wallahi ba kai niyya ba dama. A dai ban mun Usman din a je.
Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta. Allah ya ɗaga kafaɗin kin ji.
Salamu alaikum.
Ah, amma alaikum assalam, Hajji Albabatu.
Hajiya.
Na amsa ni da zuwa.
Ikon Allah. Ya jikin Islam ɗin?
Wallahi, kin gan mu dai. Ba yau ba, ba gobe ba, kullum. Ba irin maganin da ba mi mun gina asibitin. Amma har yanzu jiya iya. Wallahi ba irin kuɗin da ba mu kashe ba, kin ga ma mun shiga uku.
Allah ya sauke. Amma kuwa kun je Kashiful Ali?
Ina ne kuma Kashiful Ali? Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba. Hajiya Lubabatu.
To nan ne sha yanzu magani yanzu. Wannan yarinyar da ciwon nan ya ci ta yi cinye. Kuke ta fama. An je nan, an je nan. Yau a ce kafar ta na ciwo, gobe a ce ɗan yatsa, jibi a ce hanci. To Kashiful Ali za a kai ta shine kankat. Kin san su ba da kaske al'amuransu ba. Kawai ba zuwa za ka ya kulla magani a leda a baka a ce ka je ka jiƙa ka sha ba. Suna da injina na gargajiya wanda sai sun caja mutum daga sama har ƙar, sannan za su ba shi maganin ciwonsa. Ba cuta daban magani daban ba. Na tabbata wannan yarinya idan aka kai ta, har abin da ba a sani ba wanda yake damunta, in Allah ya da za a same shi kuma an je wurin waraka insha Allah.
Hajiya Lubabatu, haka ake ta gaya mana. Amma tun da kin ce Kashiful Ali ɗin nan su kankat ne, suna da abubuwan gwaji. To ai sai mu leƙa, ina kike ganin za mu je mu same su?
Ai baki sani ba, ba su da wahalar samu. Suna da branch a nan gidan zoo, sannan suna da shi a Maiduguri Road. A gari gari kuma Kin ga suna da wuri a Maiduguri, suna da shi a Kano, suna da shi a Bauchi. Duk inda kika je za ki sami ingantattun magungunansu wanda ba abin da yake damun jikin ɗan adam da ba su da maganinsa.
Hajiya Lababatu, na ji daɗin wannan magana, sai na ga kamar yarinyar nan ta warke. Yanzu bari Alhaji ya dawo, sai mu hanzarta mu je mu kai ta. To amma sai dai kirawo su za mu yi gida ko kuwa su za su zo, ko kuwa lambar waya za a bamu?
Idan kina da buƙata a duk garin da kike ko ƙasar da kike, za ki iya, in dai har kin san lalurar da take damun ki, za ki iya gaya musu ciwon, za su aiko miki da magani. Amma wannan yarinya da jikinta ya jiki ɗin nan, ni na fi so a kai ta a shawarce, su sa injinan nan su tace ta, su binciko menene matsalar, su ba ta magani. Na san insha Allahu a satin nan sai kin sha mamaki.
Hajiya Lababatu, Allah ya saka da alkhairi da zumunci. Yau yau ba sai gobe ba. Alhaji yana dawowa zai ɗauke ta, wallahi mu tafi Kashiful Ali. Allah ka sa mu dace. Eh, Allah ka sa mu dace. Gobe ki da Hajiya Lababatu ke ga yarinyar nan ta daga.
Saboda Allah, wannan rayuwar haka za a yi? Ba a so na saboda ni maraya ne ya saboda ƙasa ta rufe wa mahaifina ido, shi yasa ake so sai an sani a cikin bala'i da masifa. Wallahi ba mai sani a cikin masifa.
Usman, menene kuma ya faru?
Kowa baya so na.
Waye baya son ka?
Kowa ya tsane ni.
Ni ina ƙaunar ka. Wallahi Usman, ina ƙaunar ka, wallahi in ban ƙaunace ka ba zan ƙaunata.
Yanzu saboda Allah da Annabi sai a je a haɗa daraktoci da famsaf famsaf, wai sai an kama ni wai na sayarwa da Alhaji gida saboda ƙiyayya, har fansaf fansaf aka kira mun.
Usman!
Saboda Allah, an hana ni sai da masallaci. Munafurci ya sa ya kai ni kasuwa. Munafurci ya sa mutane munafukai sun je sun yi gutsuri masu, ya kore ni, kuma an kana sharri wai na siyar man gida gida a duniya na siyar. Barin faɗa rijiya.
Wayo Allah! Wayo! Wayo! Wayo!
Wallahi sai faɗa rijiya. In ya so ga baki ɗaya kowa ya huta tun da ba a sona.
Ka taimaka min Usman, dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi, faɗawa ka rijiya ita ce faɗawa ta.
Bari in yi bakace a rijiya.
Ka taimaka min dan girman Dan Allah, dan Annabi, ka rufa min asiri.
In yi sife a cikin ruwa. In yi iyo a cikin ruwa.
Dan Allah, dan Annabi, ka rufa min La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
In ya so in jaza miki tsiya.
Ba Usman, duk ƙoƙarin nan da nake a kanka.
To ki gaya musu, ki gargaɗe su, don suna so za su tare ni. So ake wai sai an yi kare jini buri jini. Ki ja musu kunne, kuma kar wanda ya kai ni ƙara akan sharri.
Wallahi da ka san abin da nake gaya wa yaron nan, da baka ce ba na ƙaunar ka ba Usman. Na ce magana ƙara ma babu ita, na hana. Na hana Usman, haba Usman dina.
Zan samu 5,000 a wajen ki?
5,000 kuma?
Eh.
Haba Usman, ina zan ga 5,000 Usman? Haba dan Allah kai mun.
Babu a ciki?
Wallahi ko kobo biyu ba.
To in shiga in gan duba?
A'a, ba za ka dan me za ka shiga min ɗaki?
A dubawa zan.
Kaga. Wallahi, wallahi ba za ka shiga min ɗaki ba.
To me a ɗakin da ba zan shiga ba?
A'a.
Wani abu ne a ciki?
To ai daman ban ce ma wani abu ba ne a ciki.
To gaskiya ki gargaɗe su. Ki gargaɗe su.
Wallahi ina yi.
Kuma yanzu na ce ki ban ɗan wani abu kin hana ni. Ni kuɗi ne rariyar hannu ce da ni, ba sa zama a hannuna. Duk abin da ya shigo hannuna kashewa nake yi.
Usman, wani irin kuɗi kuma zan baka?
Kuɗi na kashewa haka. Ba yana baki ba.
To ba ni da shi.
To tsaya ki ji. Ni da shawara zan bayar. Me zai hana mu haɗa baki a ce ba ki da lafiya ko kuma an ɗauke ki mu samu kuɗi sai mu raba ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Usman, Usman, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi yanzu zai sa ni cikin bala'i da masifa wannan yaro, wannan yaro.
Sannu Islam. Sannu Islam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum. Haja.
Amma alaikum salam, sanda zuwa.
Ya jikin nata?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara afuwa. Na ga Hajiya Lababatu ta zo duba ta ne?
Ta zo duba ta. Sai ta kawo min wata shawara. Ce lalle lalle akwai mai magani. Shahararre ne. Kuma in Allah yadda aka je aka gwada za a samu nasara. Na gaya mata, na ce mata mun je gurare da yawa irin wannan na gargajiya. Mun je asibiti amma har yanzu abin bai yiwu ba.
Hajiya, Sanin kanki ne, duk irin ƙoƙarin da ya kamata a ce uba ya yi akan yarsa na yi. Duk irin wannan abubuwan ba abin da baki sani ba. Duk wani gidan magani da yake garin nan ba inda ba mu je ba, ba a samu maslaha ba. Ni abin da nake tunani, ki yi haƙuri, akwai kuɗi na da zai fito, yarinyar nan abroad zan kai ta. Amma kina cewa za a je gidan wane, to wai wani gidan magani ne ma ke kuma me ya tabbacin gaskiyar za mu dace?
To, yadda dai take gaya min, ta ce min sunansa Kashiful Ali.
Kashiful Ali.
Mu dan gwada gurin mai maganin da ta ce.
To ba za a yi aminta da abin da ta zo da shi ba, mu je mu gwada. Kuma a nan garin Kano kika ce suke?
Ta ce a nan Kano. Ta ce shagon su ma yana nan a Zurot, katangar gidan zu, wai a nan ofisin su yake.
Anyway, yanzu abin da za a yi, tunda ta ce a nan garin Kano yake, ba wani gari ba, kuma ta ce a gwada, to fine and good, za mu je mu gwada. To amma ni ina ganin dan kada mu ɓata mu lokaci, ki shirya gaba ɗaya ki fito da ita.
Amma ka san ba zan iya riƙe ta ita kadai ba.
Alhamdulillahi, masha Allah, mun ji daɗi da wannan aiki da kuke yi, kuma a ci gaba da ƙoƙari. Gaskiya dama dole duk wani abu sai da matashi. Mu dattijai ba za mu iya ba, domin ƙarfin ba ɗaya ba ne. Muna jin daɗi kuma kowa ma yana jin daɗi. Yauwa, domin duk wanda zai kwanta ya tashi ya ji daɗin rai a ransa, to shine abin da ake so. Da haka dan Allah dan Annabi a ci gaba da zage dantse, a ci gaba da ƙoƙari, banda wata tada husuma, banda in mutum ya muku gaddama kuma ku ce za ku yi tun da ku samari ne, domin ganin an kai ga nasara. Yauwa, don haka dan Allah dan Annabi wannan aiki, ko da kuma mutum kun zo ya yi muku gaddama ko ya nuna muku wani taurin kai ko wani faɗin rai ko me ya muku, to kar ku ɗau doka a hannu. Yauwa, ku zo ku kawo gare mu, mu kuma mu kai gaba. Yauwa, domin ɗaukan doka a hannu wannan haɗari ne, sai a yi abin da bai kamata ba. To alhamdulillah, da haka a ci gaba da jajircewa, a ci gaba da ƙoƙari. Allah ya ba ku sa'a, Allah ya taimaka muku, Allah kuma ya dafa.
Gaskiya ne, dama mu ma abin da muke so kenan, so muke mu samu waɗanda za su ba mu support domin mu ji daɗin ƙarfafa wannan aiki. To insha Allah mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarin mu domin mu ga mun magance wannan matsala da yardar Allah. Ko magana akan da kake cewa ɗaukan mataki a hannunmu, insha Allah za mu yi ƙoƙari domin mu magance hakan, Allah da ba wanda za mu taɓa.
Goyon baya za ku ci gaba da samu 100% tunda hakkun taso, to mu ma insha Allahu za mu dafa ku mu je mu ga mun ci ga nasara.
Gaskiya ne. To kamar yadda ka faɗa, mai girma wakili, kamar yadda kai mana wannan bayani, mun ji daɗi da yadda aka ba mu haɗin kai, aka ba mu goyon baya akan wannan abu. Insha Allah kuma za mu zama masu bin doka kamar yadda kuka faɗa mana haka. Kuma duk wani abu da muka sani ba daidai ba wanda ake aikatawa a garin nan, za mu bi, za mu iyaka bakin ƙoƙarinmu, za mu seta.
Dan so ma muka yi mu ga mai garin gabaki ɗaya, so amma tun da muka ga wakili, sai muka ce bari mu zo mu fara samun wakili, mu shaida masa abin da yake faruwa tukunna dai, kafin Allah ya sa kuma mai garin mu haɗu da shi gaba ɗaya.
Insha Allahu za a gaya masa. To na gode.
To godiya sai. Yes. Okay, you don't even go share my you go share and see.
I don't afraid that state.
Na am this boy.
You don't even go share?
Kima full this stuff when I put it this calm mich ka
What's up for? You don't even go share my see my share.
Okay, for this type. You are for this mega you are holding this type.
Okay, go share.
Mega you are holding about this. What up for that?
Albishirin kuma aurata maza da mata na duniya, cibiyar Sha'aban ta zo muku da taimakon da zai taimaka muku a cikin zamantakewar ku ta aure. Ta yi muku tanadin magunguna ingantattu domin lafiyar ku. Lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka take muku albishir da magungunan da suka shafi maza ko mata, kamar matsalar menstruation, wato istimna'i, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara da saurin inzani, da sauran cututtuka kamar haka: ciwon koda da hawan jini da diabetes da dai sauran manyan cututtuka da ƙananu waɗanda lokaci ba zai ba mu damar mai muku bayanin su ba. Cibiyar magungunan Sha'aba ta muku tanadin su cikin sauƙi da rangwame da rahusa. Muna haba-haba da wanda ya zo neman taimako. Cibiyar magungunan gargajiya Sha'aban tana nan cikin jihar Borno State. Adireshin ɗinmu shine kamar haka: Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanin Hospital, saman Bene, shago mai namba 8. Muna muku marhaban da zuwa. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan namba kamar haka, ko kuma namban WhatsApp ɗin. Sai mun ji daga gare ku.
Zulaihat.
Na'am.
Ya kamata ki yi duba da dubawa irin ta basira, ki san cewa Allah ya miki baiwa.
Na sani mana.
To gaskiya ke yar baiwa ce, kuma irin ku a al'umma ba su da yawa. Duk inda ake neman mace, factory AC, central lock, alarm, tafin glass, aikin gama. Abinda nake so da ke, so nake ya kamata ki rinka dan a dan fita da ke, ko kamar ni na dan fita irin su sun su ta haka, su magabana saka in dan jaki mu je ki dan sha askirim ko?
Fita?
Eh.
Ai mu a gidanmu babu inda muke zuwa. Ba a barin mu fita ko nan da can, saboda duk abin da muke buƙata abbanmu yana mana. Idan har ya zama dole ne ma shi yake ɗaukan mu ya fita da mu.
Kamar yanzu ki ce babanku kina so a kai ki shawarma zone, ki ce ki dan ci shawarma, sai ya kai ki?
Kwarai kuwa.
Wai duk dan me irin wai ana ta irin tarbiyya kenan, saboda ba a gudun matsala.
Mu fa yanzu nan da ka gani haka na fito, babanmu sai da ya biyo ya ga ina zan je. Idan har a gidanmu saurayi ya zo so ɗaya so biyu, to na ukun tura shi gida muke magana aure. Idan ba haka ba babanmu zai fito ya kore ka. To na ukun tura shi muke gida.
General salute, present arms. Ajawab. Easy, sir.
Ina fatan ka gane fuskokin wa'annan mutanen. Kuma ina fatan za ka fahimci me aka rubuta a nan gurin. Community police. Duk inda ka ji community ko kuma ka ji police, ka san cewa ba karaman abu bane ba. To abin da yasa na zo da kaina, ni ganau ne nake so in zama, kuma yau gashi na gani. Ka buwaye cikin unguwan nan, ƙananan yara, manya, iyayenmu da tsofaffi, yara maza da mata, duk ka buwaye kowa. To abin da nake so in gaya maka cewa wannan community police ɗin da ka gani a jikinmu, mun shiga ne domin irinka da kuma ire-irenka wanda suke so su taso. Ba za ta yi a cikin garin nan ka ringa zuwa kana mana yawo da ƙanne, ƙananan yara, manya, kana zuwa kana ka ringa yawo da su, kai ne Shoprite, kai ne Shawarma Zone, kai kafi kowa kuɗi ne. Iyayensu suna da right ɗin da za su iya musu, ba kai ba. To abin da ya sa muka haɗa wannan kwamitin kenan, saboda mu zo mu tabbatar ma da cewa ba kai kaɗai ne ɗa aka haifa a cikin wannan garin ba. Ina fata ka gane. Ana magana wai kai mai kunnen ƙashi, to in kunnen ƙashi ne da kai, in kunnen ƙashi ne da kai, mu kunnen mu har yanzu ana zuwa an ma rasa ma kunnen menene da mu. Ina fata ka gane. Saboda haka community police mun shige shi ne saboda kai, kuma ina so in gaya maka cewa zai rinka yin aiki saboda ire-iren ku. Ke yau sai yau abin da zan gaya miki, kan na ƙara ganin ki a cikin unguwan nan, ba ma ƙofar gidanku ba, ko a ina an ƙara ganin ki da wani ma kaman irin wannan, wala ki ba mutane guri.
To, na ji daɗin bayanin ku, kuma kun kyauta yadda ya kamata da kuka ce kun shiga wannan aikin saboda mutum ɗaya, ba saboda girman Allah ba. Sai abin ya bani mamaki. Amma da kun shiga aikin da kyakkyawan niyya domin Allah, ko ku yi aiki don Allah ku taimaki al'umma, sai a yi nasara. Amma kun shiga danni. To da Allah ina da magana da ku. Yanzu da kuka zo nan gurin, kun zo ku kama ni ku tafi da ni, ko kuma kun zo ku nuna min ne muku wani laifi? Na ga ku ba kotu ba ne, kuma kotu ita take da dama da idan mutum ta ga cewa ko ku a unguwa ko a gari kuka ga cewa mutum bai yi daidai ba, za ku iya aikawa da hukumar 'yan sanda saƙo na cewa ga abin da yake damun ku a unguwa. Ita kuma hukumar 'yan sanda sai ta zo ta yi binciken shin wannan abin yaya ike. Daga nan ita kuma sai ta rubuta FR ga wannan mutumin da ake cajin ɗinsa, sai a tura shi kotu. Amma ku yanzu kun zo ni ku a yanzu ma a ka'ida kun ɓata aikin 'yan sanda, saboda ko da laifi ne muku, Ko da wani abu na yi wanda cewa al'umma nake shiga cikin haƙƙinsu, to ai kowa a ƙarƙashin hukuma ike, kuma babu wanda ya fi ƙarfin doka. Tun daga kan shugaban ƙasa, tun daga kan ɗan majalisa, tun daga kan rep, tun daga kan polis, tun daga kan soja, tun daga kan duk wata doka, to a ƙarƙashin kotu suke. Kotu ita ce babar kowa. Shi yasa idan laifi ne muku, ba ku da damar da za ku ɗauki doka a hannunku ku ce za ku yi min hukunci kuma nan take. Sai dai ku je ku shigar da, ko ku aika wa 'yan sanda, ko ku je ku gaya wa 'yan sanda ga laifin da ne muku. Ita kuma ta zo ta kama ni, ta kai ni, ta bincike ni in ina da wannan laifi, in ba ni da wannan laifi, in kuma zargi na ake, sai a je a kai ni kotu. Kotu ita take da dama ta ba da waranti na aje a bincike ni a gashin abin da nake aikatawa ya saba doka, ya saba shari'a, ko kuma wani ne ba daidai ba. Amma ku dandamali kuna nema ma ku ɓata aikin polis ne, tunda ba haka ake ba, ba sallama. Shi yasa har kulle yomin kuke rigima da al'umma, suna ta jajjan baya da ma'aikata. Kullum abin da ake so, polis ya riƙa shiga jikin al'umma. In mai laifi ne, ka shiga jikinsa, kar ka riƙa laɓewa i laifi. Wai kai ma'aikaci sai ka laɓe a kan kwana da sandarka kana jiran mai laifi. Ba haka ake aiki ba. In tsallaka layi kai, shikenan, wane ka tsallaka layi, amma da Allah kar ka ƙara. Gobe da kunya ya ƙara yi. Amma sai ka matse mutum, sai ka takure mutum, har kullum ku ta jawo gaba da al'umma da ku. Ba haka ake aiki ba. Kuma kaɗan daga cikin ku ne suke ɓata wa ma'aikata aiki, amma waɗanda suka san aikin kulli yaumin suna ƙoƙari akan gyara aikin police.
To dakata. Ka gama? Ka gama? Ina ba feel size. Come on, one face. Rididif.
Kamar ya rididib? Ban gane rididib ba.
Rididif.
Oye! Me ne muku ne wai? Ni fa ban gane irin wannan ba.
Ah! Za ka yi mana shiru ko ba za ka yi mana shiru ba?
Three and three, remember left and right turn. From three rams.
Yes, sir.
Yes, sir. Two rams.
Yes, sir.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi. Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi,